Amana billah wa rasulihi wa ata'ahum. Man shakara shine wanda ya imani da Allah da manzannin Allah, kuma ya zama mai da'a ga manzannin Allah. Su manzannin Allah, balle manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'a aka yi mai ta hanyar yin abin da ya ce a yi da barin abin da ya ce a bari, da kwaikwaya ta yi ga duk abin da ya kwaikwayar da wannan al'umma a kan shi. Yana daga cikin tantagarin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi na sa malamai abin nan me aka ce mashi, muqarrar tauhidul fiqh ko yake cewa ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Duk wanda ya ce maka masoyi Annabi Muhammad ne, inda duk ya rasa waɗannan abubuwan, to ka ce mai dai mun jiya. Kasan shi ahlus sunna, saboda dai an yi shi bakin waɗi, amma haka wanda bai san abin da aka nuhi ba, wanda bai san abin da aka nuhi ba shi ke ganin an yi ahlus sunna bakin magana. Amma da hankalin kanka baka da ilimi ko na sisi, in dai magana ce wadda ta shahi addini za a yi kuma a gane, a fahimci kuma abin da an ka waɗi, duk wanda ba ahli sunna ba to bai iya yin magana da ahli sunna zai yi. Don shi ahli sunna shi na magana ne ta hasken ilimi da karatu, ba kwatance ba. Yadda Allah in ka zo ka samu majalisin ahli sunna ka zanna, in ma kana da abin rekodin ka yi rekodin. Daga lokacin da ka zanna kamin ka tashi, in ka te kana bincike na abin da ka yi rekodin, salati nawa za ka iya lissafawa wanda ahli sunna sun ka yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a majalisun da su da ka isko? Wani wurin ba ka iya lissafawa, wani wurin in ka yi ƙoƙarin lissafa za ka samu gomomi barkatai na salati zuwa gawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya umarci da a yawaita mai salatin? Allah. Kuma shi Annabi Muhammad ya ƙara jaddadawa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, yace ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Annabi yake cewa man salla alayya salatan wahidatan sallallahu biha ashara. Kai yi min salati guda, Allah zai mai 10. Yanzu dalilin ahli sunna na yawaita ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a majalisinsu, daga Allah da Annabi ya hito koko daga wa? Ce yanzu wa'in nabi umarnin Allah da manzon Allah, a matsayinka na mai hankali an ce makiya Annabi ne, kai ka yadda? Tarin hadisai Annabi Muhammad ya yi na cewa namiji ya bayyana geme ne yadda Allah ya kai mai da shi, babu gyaran huska. Abinda kawai an ka yadda ka dinga kwakwahewa shine gashin baki. Shi ya ce duk wanda bai rage gashin baki bai tare da mu, in ji Annabi Muhammad. Amma gemewa wacce a bashi, i'ful liha wa qassu shawari, ku cika geme, ma'ana ku bashi yadda shi gashin baki a kwakwahe shi, in jiwa sai ka bar gemen ka ka dinga kwakwaye gashin baki. Magana wa ka tabbatar, wa ka koya? Ta saboda Allah, matsayinka na mai hankali, ko ba ka da karatun ko sisi, sai an ka ce wanga mutum makiyi Allah ne, ka yadda? Makiyi manzon Allah ne, ka yadda? Wacce tuwayen mai imani rabin kwabro suke? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ba laihi ba ne su ta sama idan sau wawa da haka nan sai ka zo tuwayen ka sun ka tsaya rabin kwabro.
Can ba a rasa ba su ta sama irin sau. Magana wa ka bi, wa ka koya? Tsakaninka da Allah, matsayinka na mutum mai hankali irin na mutane, ilimin ko titiriti ba ka da, ya magana maki manzon Allah, wan kana sai ciki don Allah, kana sai ciki. Kaga in ka ce mu wannan mai yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam maki manzon Allah, tambayoyi za kai tasha. To da an kai mi ya kai masoyin manzon Allah, da ka aske gemen da manzon Allah ya ce ga aski, kake masoyin Allah, shi da ya bar gemen yake maki manzon Allah. Da kake jan tuwayen ka ga ƙasa tun da kai hadda kuɗinka, kake masoyi manzon Allah, shi da ya ɗage kamar yadda manzon Allah yake maki manzon Allah. Da kake zikiri saɓani yadda Annabi ya ce a yi, domin ai duk zikirin da manzon Allah ya karanta za ka isko cikin yanayi ne na natsuwa da kwanciyar hankali Annabi ya ce a yi shi. Ko akwai lokacin buge-buge? To shi sai ya natsu ya yi zikirin yadda Annabi ya ce. Kai ko ka ce a yi kwanci, a yi tsaye, a faɗi, a ɗaga sauti, amma yi ros in za a tahiya a yi zikirin, hadara ta yi girgiza daidai wa daida. Ta yanzu da kai hadara tana girgiza da kai, kai ne masoyi Annabi Muhammad. Shi da ya ce yadda Annabi ya ce in zikiri haka nan zan tsayawa in bin Annabi da ya yi da koyi da Annabi da ya yi, shi ne yake matsayin maki Annabi Muhammad. To ƙungurungun kan kusu in ji Bahaushe. Ce kai ta diban duk inda za ka samu majalisi na a ce karatu ne aka yi magariba zuwa isha'i, ko bayan la'asar ake son a yi awan nan guda da wani abu bayan la'asar ko bayan isha'i, ko ma dai kowane lokaci za a sa karatun. Bari mu ce ka bi social media, majalisi nawa wanda ba na ahli sunna ba za ka isko ana karatun littafin hadisi, wayanda ke ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza, fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza. A majalisin su wane ne? Ahli sunna. To don suna kin manzon Allah suke karanta hadisai ne. Kai da ba ka karantawa, ba ka masa a karanta, kai ne masoyi na Annabi Muhammad. Da Allah hankali zai ɗauki wannan? Hankali ba zai ɗauki wannan ba. To balle kuma dalilai shi na sa zaka isko mu abin da sunna take karantar da mu, mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu dage mu yi ta karatu, babu daga ƙafa. Don da karatu ne ake sanin addinin Allah yadda za a yi shi, da karatu ne ake gane abin da Allah bai so da yadda za a bar shi. Kuma an ka baka ga diwani da yawon zuwa zikiri, yaushe ka karanci addinin? Eh? Allah ya gane da mu.